Kallo, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zamantakewa, inda muke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi zamantakewar aure. A wannan makon ma Allah ya ba mu karɓan bakoncin Malam Nasir Abdallah da kuma Hajiya Saudat Umar Sanusi daga Kwalejin Ilimi ta Sa'adatu Rimi, inda za mu tattauna da su akan matsalolin zamantakewa, musamman akan rabe-raben jinsi da kuma abubuwan da dukkan waɗannan jinsi, mace da namiji, suke buƙata domin a zauna tare a kuma gudu tare a tsira tare. Sai ku biyo mu don jin yadda hirar za ta kasance. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hajiya, barkanki da zuwa.
Barka ka dai.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malama Aisha.
Malam, barka da ibada.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
Allah ya karɓi ibadun mu.
Ban sani ba, ina ta ƙoƙarin fassara shi maudu'in a jimlancensa, ka san kalmar tana da nauyi.
Haka.
Na yi ta ƙoƙarin kaman fahimtar jinsi ko jinsi kaman jinsi namiji da kuma na mace daban.
Jinsi na namiji da mace ko? Haka.
Hajiya, da ke wannan ne malam ba bakon fuska ba ne a gidan nan, na tabbata kowa wanda dai suke tare da wannan tasha sun riga da sun san wane ne malam. A gurguje, kafin mu shiga cikin sirrin, za mu so mu san wace ce Hajiya Saudat.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Saudat Umar Sanusi, na aiki tare da Sa'adatu Rimi College of Education a Department of History, Kano.
Dan aje ƙwarya ku a gurbin da kaga historians ai su suke karatu akan abubuwan da ya shafi baya, gaba da kuma sauransu, abubuwan da ya shafi tarihi ko da sauransu.
Haka yake. Haka yake.
Malam, ban sani ba ko za mu buɗe shirin da kai bayan mun ji daga bakin Hajiya, in aka ce fahimtar ɗabi'an jinsi, a dunkule me ake nufi?
Wato abin da ake nufi a zamantakewa ta tsakanin namiji da mace, duk su biyun nan kowa yana buƙatar kowa. Namiji yana buƙatar mace, mace tana buƙatar namiji. Namiji abokiyar rayuwarsa jinsin mace, mace abokin rayuwarta jinsin namiji. To kuma sai Allah ya wani tsari, kowa sai ya masa irin ɗabi'arsa daban. Idan ka yi wa mace ɗabi'ar namiji, to ba za a sami yadda ake so a zamantakewa ba. Haka idan ka yi wa namiji ɗabi'ar mace, ba za a sami yadda ake so a zamantakewa ba. Kusan a dunkule wannan shine ma'anar abin da ake nufi.
Hajiya, kin san wani lokaci rashin fahimtar ne yakan kawo cikurkuɗewa a zamantakewan. Gaskiya a ra'il aina a yanzu gwamutsawa aka yi. Mata suna kaman wasu matan sun ari ɗabi'un maza suna yi, su ma wasu mazan sun ari ɗabi'un mata suna yi. Bari in buɗe miki shi abin da nake nufi. Kin ga kamar yanzu da dai a addinance, ina ga da al'adance da muka sani, namiji zai shi shine da ragama komai.
Haka yake.
Shi zai yi ciyarwa, shi zai yi tufatarwa, shi zai yi dukkanin abin da ka sani na gida. To kin ga ko dole ne in yayi wannan, a matsayin ki na mace ke ma ki bashi wannan respect din da yake buƙata. To kin ga shi kuma in bai yi ba, shi ma ya tsallaka daga gurbinsa. Ita kuma mace, wasu sai kaga wasu matan sun ara sun yafa. To a lokacin kuma kin ga an samu shifting kenan. Ta shiga ɗabi'ar da ba nata ba.
Haka yake.
Ko to ban sani ba ko kin gane yaya za a yi a samu wannan daidaito.
Nata ba. To da farko dai kin ga ita mace, abin da aka sani, mace in ta tashi za ta yi abubuwa da Allah ya tsara mata. Akwai hakoki da Ubangiji ya ce ta yi da kuma wanda sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta ce ya ce ta yi. Saboda haka za ki ga a gidaje yanzu mata da yawa sun zama ma'aikata. Ma'aikata ne, masu nema ne, kuma abin da yasa suke nema saboda mazan sun kasance ba sa ɗaukan nauyin abubuwan da Allah ya ɗora musu, kamar misali ciyarwa, tufatarwa, kai yara makaranta da makamantansu.
Ɗora
To sai ki ga ita wannan uwa ta kasance tana faɗi tashi wajen yaya za ta yi ta nemi na kanta, ya za ta yi ta tallafa wa 'ya'yanta. To saboda haka shi kuma a yayin da ta ga tana ɗaukan nauyin abubuwa da dama, sai ta ga cewa to ai shi mijin nan fa bai cancanci ta bashi, ta tsallaka kin ga responsibilities ɗinsa.
Kin ga ta tsallaka, ta tsallaka,
Saboda haka sai ya kasance cewa ba ta bashi wannan girman da ya kamata ta bashi, saboda a'a, ya kamata a ce ya biya kuɗin makaranta, ya kamata ya kawo abinci da za su ci, to kuma ita take ɗauka. To me yasa zan bashi wannan girmamawar?
Tunda dai na fita daga boundary na ma shiga nashi.
Yawwa, na shiga nashi, na karɓa ina yi. To kuma yawanci mazan sai ki gani idan mace tana yi sai a sakan mata. Kin ga a musulunce bai kamata a ce hakki, akwai hakkin da mace za ta yi, akwai hakkin da namiji zai yi, akwai hakkin kuma da za su yi haɗaka a ciki.
Ƙwarai da
To na mace in ya zama ta yi nata, kin ga za ta yi kamar misali responsibilities na gida, share-share, wanke-wanke, kula da tarbiyya, duk nata ne. To shi kuma miji In ciyarwa, tufatarwa nashi ne. To in ya zama cewa za ta yi nata, za ta yi nashi, akwai gajiyarwa.
Akwai gajiyarwa.
Saboda haka a yayin da mace kuma ta gaji psychologically da physically, zai zama cewa mijin a lokacin da ya mata magana ko yana so su zauna a yi fahimta ko wata hira ko wani abu, za ki ga ba wannan girmamawa, saboda ya saka mata ragama gidan.
Babu.
Amma idan misali za ta yi nata, Shi ma ya nashi, to idan aka zauna za a tattauna ne akan me ya kamata a ci gaba.
shi ma yayi nasa. Gidan zai yi daɗi, zai yalwa.
Gida zai yi daɗi, zai zama akwai walwala, akwai muwadda wa rahama da ake cewa. Zai zama cewa shi mijin yana jin daɗi, ita ma tana jin daɗi. In ta fita aiki, zai zama aikinta kawai take kalla. In shi ya je aiki, shi ma aikinsa zai fuskanta.
Tunaninta ma zai bambanta da sauran.
Yawwa, Zai zama cewa idan ta dawo gida, tunaninta abubuwan da ya kamata ta yi nata shi za ta yi. Amma in ya zama cewa ya sakan mata shi mijin nan, zai zama cewa in ta zo tun a gurin aiki za ta fara tunanin, to yanzu da ta koma gida za ta yi shara, za ta yi wanke-wanke, za ta kula da yara, to shi ko ya dawo ma ga ayyuka dai za su cakuɗe mata.
Yanzu zan yi kaza.
Sai ki ga ya zama cewa wannan soyayya kuma ta ragu.
Ba kuma tausayi.
Ba tausayi.
Shin kana ga a yanayin da dai yanzu ake ciki, gaskiya Allah ya sani, al'umma ma sun sani, wanda ba za ka shiga gida ɗaya, biyu, uku baka ga mace an saka mata ragaman komai ba. Shin me yasa hakan yanzu ya yawaita? Me yasa kake ga ku jinsin ku na maza babu wannan ɗaukar ragaman, sai kuma amma son girman controlling?
Wato tun farko idan kika yi la'akari da taken da aka yi wa shi maudu'in namu na yau, wato za ki ga magana ce ma ake yin ta ma tun ma kafin a zo gidan aure. Abin da nake nufi ta tun kafin a zo gidan aure, namiji kafin ya yi aure ya iya zama da wani jinsi saɓanin jinsinsa, ya sanya ɗabi'unta yake.
Ya ɗabi'un wancan jinsin yake.
Yawwa, me wancan jinsin yake so, me wannan jinsin baya so. Tun farko fa ba a zo ma tun kafin magana aure.
Tun kafin ba a yi magana an shiga Shimfiɗa.
Sannan ita ma macen ta fahimci zan yi wata rayuwa da wani jinsi da ba nawa ba, me yake so, me baya so. Yanzu bari in baki misali. Ɗauki ita mace. Kin ga ɗabi'ar mace ɗabi'a ce da gaba ɗaya mata suka yi tarayya a kanta. Duk mace tana son yabo.
Sosai.
Yanzu sai kiga namiji nawa ne yake yaban matarsa? Ki ma ce idan kika ce jinsi gaba ɗaya, kina maganar fa macen nan ta iya zama ko matarsa, ko ta zama ƙanwarsa, ko ta zama yassa, ko kai ko yanzu yawwa, ko ina ɗaya take.
Ƙaranci. Kuma za ta iya zama mace a Najeriya, mace a Ingila, mace a ko ina.
Yanzu ki kula, yanzu ko a ƴan uwanki, ko ke ko ita hajiya, ɗan uwanki namiji, ƙaninki ko wanki, wanda yake yabanki, wanda yake wato irin nuna ya damu da ke, ke ma ƴan uwan kin fi son sa.
Ɗaya take. Sosai.
Haka ɗabi'an mace take.
Sosai, sosai.
To kin ga ɗaya kenan. Sannan na biyu, mace ɗabi'ar ta ce tana son ziga. Kuma zigar wato ita so take yi idan abin da ta yi daidai girman kaza yake, a mai da shi giwa.
A gamba mashi, a kamba mashi.
Haka haka Allah ya halicce ta.
Malam, ban tari numfashinka ba, dole mu dan je hutun rabin lokaci a wannan gaban. In muka dawo sai mu dora insha Allah. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Bari mu je hutun rabin lokaci. Jim kaɗan ba da daɗewa ba shirin zai dawo ya ɗora, a dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, ina tsaka da tattaunawa tare da Malam Nasir Abdallah da kuma Hajiya Saudat, inda muke batu akan shin fahimtar jinsi tsakanin mace da namiji, da abubuwan da mata suke so, da abubuwan da masu kansu jinsin maza suke so, da kuma abubuwan da ba a yi, inda wasu sukan tsallaka su shiga gonan wasu ta yadda yakan kawo taɓarɓarewar zamantakewar aure. Bari mu ɗora daga yadda muka tsaya. Hajiya, na ce Hajiya Saudat, Hajiya Saudat Umar Sanusi, a gafarce ni. Barkanmu da dawowa.
Yauwa, barka ka dai Malama Aisha.
Malam, mun tafi akan kana lissafo abubuwan da mata suke so, ka ce mace ko ta a Najeriya ne, ko ta Gamawa ne, ko ta Uduba ne, ko ta Riga ne, ko ta London ne, tana so a kamba mata, tana so ko kamar haka kace kana tana so a yaba mata, a ziga ta.
Haka jinsin mace yake so. Ko a ina. Haka. Haka. Eh, tana so a yabe ta, a ziga ta. Yauwa.
Muna jinka.
Yauwa. Kuma kamar yadda kika faɗa cewar ko a ina take fa, ko ta zama bahaushiya ko kowace iri.
Ko a ina take.
Kin ga na biyu kenan. Sannan na uku, ita mace a ɗabi'arta tana son kyautar bazata. Kyautar bazata ba?
Kai, wallahi maza ba sa kyauta yanzu.
Komai kan mazan kuma to ai su ma inda lokaci ya za a zo kan na mazan, su ma matan sai a ji suna yi ko ba sa yi.
Mu je zuwa.
Yauwa. To kin ga tana son kyautar bazata. Kuma ita kyautar bazata, ita mace ba ruwanta da wai abin nan ₦100 ka siya ko naira 10.
Ko mun karantarsa.
Ita kyautar bazata tana ƙayatar da ita mace. Kin ga na uku kenan. Sannan na huɗu, mace tana son yabon kwalliya. Yanzu mace tana da wani abu, idan Ta yi kwalliya, kwalliyar da take ganin ba ta da kwalliya sama da wannan. Wataƙila tana fitowa, wani ko ya zama mijinta, ko ya zama wanta, ko ya zama ƙaninta, ya ce ɗan kwalin nan da ma ba haka kika sa ba da to ba hankali ba, gaba ɗaya sai ya hargitsa kwalliyar gaba ɗaya, har abin da bai shafi ɗan kwali ba sai an bi ta kansa. Haka Allah ya halicce ta. Sai ta ringa tunanin, to bayan ɗan kwalin ma ɗan kunnen nan ma ko daidai yake?
Akwai Anya yayi, eh.
Eh, kuma har ta je ta dawo tana wannan shakku.
Shakku,
Kuma idan ta je gindin madubi za ta gyara wannan ɗan kwalin, ba iya ɗan kwali za ta gyara ba, amma za ki ga ko a jikinsa wani.
Da gangan mata suna gwadawa. Akwai wata da na sani sai ta yi lalle hannu ɗaya, ba ta yi hannu ɗaya ba, ko kuma a yi mata a nan, sai a fara a nan. Wai lokacin tana amarya, wai zai ce ke yanzu zaki lallen ki, ki lallen ki, in ba za ki yi ki bashi ba ki ba zai gane ba.
Ta gani ko zai kula.
Bai taɓa ganewa ba kuwa, bai ma san tana yi ba.
Yauwa, to kin ga wannan ɗabi'a ta ce. Sannan ɗabi'ar mace ta gaba, tana son wato in za a yi mata magana, ko ta zama matarka ko ta zama iya lafazi. Abin da nake nufi da iya lafazi ba wai kwarkwasa ko waye ba, ya zamto namijin da in yana magana, maganarsa akwai kwama, akwai question mark, ba sai da zan fassara su da Hausa ba, akwai irin dai kada ya zama Wato a kar maganar ta zama wato abin da Bahaushe ke cewa ta ci barkatai, ba tsari a maganarsa.
Kada ya zama mai izza. Ko me? Ai ta yi, ai ta yi.
Ita ba ta son wannan. Yanzu zaki ga ai ko ba daidai ta yi ba, yanzu da ka zo, idan ka zo kai mata faɗa, yanzu ke da kika yi kaza ɗin nan, ke saboda rashin tunani, to ba za ta gyara Amma idan yawwa, amma idan ka zo, kaza ɗin nan da kika yi, na san ba ɗabi'ar ki bace, na san kawai mutuntaka ce ta kwashe ki, amma na san gaba ba za a sake ba, har abada ba za ta sake ba.
To ba za ta eh. Tunda ka shigo da rashin tunanin nan, da ka zo. Shikenan.
Saboda me? Ita lafazin yana ƙayatar da ita.
Wato shine sirrin fahimtar jinsi.
Eh, to wannan fahimtar jinsin, kin ga maza da yawa za ki ga cewar wani zai zo wata lokacin da yake neman aure, kawai in ya je zance wajen yarinya, sai dai a ta hirarrakin da ba su da amfani. Ki ji wasu hirarraki da ba su da alaƙa da zamantakewar tasu. To kin ga ba haka ake buƙata ba.
Malam, wani lokaci a duk waɗannan yabawa, gyara cikin hikima, za ka ga duk ana yi kafin a yi aure.
Mm. Eh. Mm.
Za ki ga namiji yana ƙoƙarin ya san, ban san me yake canza ban an shiga gidan auren gaba ɗaya sai ka ga duk wannan tausayin da kaman yakana a tsakanin ma'auratan sai ki ga ya gushe,
Haka. Mm.
Ya wuce.
ko kuma yau da gobe ne.
Mm.
Hajiya, bari in dawo kanki, kin ji abin da malam ya jero na jinsin mata da ya ga kaman ko kuma a bincike ya tabbatar da cewa shine abin da mata suka fi so. Ban sani ba ta fuskar maza, me kike ganin ɗabi'un da a ko da yaushe namiji yana buƙatar su domin mata su fahimta?
To kin ga da farko dai maza yawanci suna son kulawa.
Mm.
Suna son kulawa. Wataƙila miji ya dawo daga aiki misali, ya dawo daga aiki ga stress, ya danganta da irin yanayin aikin da yake, kasuwa ce, a'a banki ne, a'a noma ne, ba abin da ba so.
Mm. Noma ne duka.
In ya tashi, abin da ya kamata macen nan ta yi shine ta yi mashi lale marhaban.
Mm.
In ruwa ne, in ya danganta da irin ƙarfinsu.
Da abin da yake da shi, abin da suke da shi.
Eh, in shawa ce da su, ta haɗa mashi dai ruwan wanka, ta hana yara, ta shirya gida ƙanshi, a sa turaren wuta.
Mm.
In ya dawo shi ma zai ji daɗi, ga ita ma ta shirya, saboda haka zai ji duk tension ɗin da ya taho da shi zai zama cewa ya ya sauka ya sauka saboda ya samu tarba ta musamman.
Mm. Ya sauka. Mm. Mm.
Sannan ga abinci an yi mishi, in lokacin sallah ne ya yi sallah, ya dawo ya huta, ba yana dawo wannan a kawo mishi matsaloli ba.
Maganganu ba. Mm.
Eh, ko da akwai matsalolin za a iya ajiye su sai ya huta ɗin nan, ana hira, ana komai, to sai a bujiro da wannan.
Gaskiya. Ma Hajiya, ko da shi ba mai tsaftan ba ne ki wato ko da maza ba masu tsaftan ba ne, a yi haƙuri. Ko da wanda baya son tsafta ne kula, amma yana so ya zo ya samu duka wannan abubuwan da kika faɗa.
Ai yawanci ƙazaman mazan nan ma sun fi son mata masu tsafta.
Mm.
Yawanci za ki ga namiji shi in zai iya cire kayansa ya watsar da su ya komai, amma idan macen ita mai tsafta ce ta gyara tun baya yi har za ta koya masa.
A hankali za ta nashe shi.
Yau ta yi, gobe ta yi, jibi ta yi, bata gajiya ba, to insha Allahu a hankali in ma ya cire kayan yayar zai tuna cewa ranta fa yana ɓaci.
Mm.
Saboda haka za ta kamar shi namiji wata tarbiyya ce ake masa.
Zai. Mm.
Tarbiyyantar da shi ake, kamar yaro ne jariri.
Mm.
Daga ƙarami yana ya fara zama, ya fara rarrafe, ya fara tafiya, haka haka dai.
A hankali. Mm.
To in ita mace haka za ta yi wa miji.
So namiji dai yana son shi ma a kula da shi.
A yana son kulawa sosai. Wannan kulawa ita take ƙara sa danƙon soyayya da ƙauna a tsakani.
Mm. Mm.
Ita take kawo ƙarin zaman lafiya a cikin gidaje. A yayin da babu wannan kulawar, babu wannan tausayin, za ki ga to ana ta samun matsaloli.
Mm. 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 Matsaltsalu.
Kuma a nan ne za ki ga mazan suna fita waje.
Mm.
Yayin da ya san in ya dawo gidan nan ba kulawa shi za a yi ba, ba tarairayar shi za a yi ba, to sai ya ga ai yana in mai tsaftar da yana dawowa gida yayi wanka, maza maza yake ya fita majalisa.
Wallahi.
To amma in ya san cewa ga irin kulawa da za a yi mishi, ai matar shi ta sha kwalliya, ta yi komai, to ko da yana da majalisu da ake zuwa, shi ba zai je majalisar nan ba.
Wajen. Zai ɗan.
Sannan kuma ya zama cewa tana ba shi shawarwari.
Maja, ban tare numfashin ki ba, bari mu sake zuwa hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Abubuwan da jinsi duka suke buƙata na maza da mata muke tattaunawa. Bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo insha Allah shirin zai ɗora. A dakace mu. Masu kallo, barkamu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, muna tsaka da tattaunawa tare da Hajiya Saudat Umar Sanusi da kuma Malam Nasir Abdallah, inda muke tattaunawa akan sanayya ko kuma abubuwan da ya kamata a sani ko kuma rabe-rabe na jinsi, wato jinsin mata da kuma jinsin maza, da kuma yadda ya kamata duka juna su fahimci juna kafin ma a yi watakila zamantakewar auren da kuma in ma ana cikin zamantakewar. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai, Malama Aisha.
Malam, barkanmu da dawowa.
Barka gare
Hajiya ta ɗauko bayanai akan abubuwan da mata ya kamata su hankalta da su da maza suke buƙata.
mata Gaskiya ne.
Ta ce kamar namiji na son kulawa. Ta ɗauko kuma magana akan girmamawa, duk da na san ba mu dire a wannan babin ba, da kuma kamar son namiji yana so ka raɓe shi ne ko ka so ka san bayanai da ka nuna kamar ka damu da abin da
Bayanai daga abin da
Haka.
yake damunsa. Malam, mu sake taɓo matan ne ko mazan, wanne za ka ɗora mana a ciki?
To tunda an yi na mazan da yawa, ina gani ma sai in ɗora akan na matan kamar yadda ta ɗauko.
To bismillah. To.
Wato shi namiji, kamar yadda Hajiya ta faɗa, saɓanin mace. Wato za ki sha mamaki wasu irin ɗabi'u na ɗa namiji da yake so daga mace. Idan kika ji su, sai ki ji ita a wajen mace sai ta ji wannan meye ma wannan ba komai ba ne, amma shi kuma a jinsinsa yana so.
Ai ba komai ba ne.
Yanzu bari in baki misali. Yanzu za ki ga mata da yawa, wato a zamantakewa ta aure, iya biyayya ta ne wa mijinta, amma ta kasa samun mijinta a hannu, sai ta rasa me dalili.
Gashi dai biyayya ba shine ake ce kat abin da namiji yake so ba?
Eh, ba abin da ba ta yi. Kin san dalili? Bari ki ji wani sirri. Shi ɗa namiji a ɗabi'arsa, in dai ba a canza masa salon biyayya ba, za a taɓa samun sa a hannu ba.
Au, in outdated tun guda take ta yi.
Misali a ce shekaru 10 da suka wuce, biyayyarta a yanzu da ta shekara 10 ɗaya ne. Abincinta iri ɗaya, ɗaurin ɗan kwalinta iri ɗaya, a dawo lafiyanta iri ɗaya, sannu da zuwanta iri komai, ba zai taɓa samun sa ba. Ba za a taɓa samun sa ba.
Duk wani takalmi yana shigowa za ta cire masa takalmi, a cire masa hula irin na fim.
Ai shi kin san ɗabi'arsa, kin ga ita ko mace ba ta da wannan ɗabi'ar, shi kuma yana da wannan ɗabi'ar, yana son canjin salon biyayya. Yanzu misali a ce wata ran kawai ta saba kullum zai fita, a dawo lafiya, a dawo lafiya, wata ran kuma kawai sai ya fita, irin wane baka ji ba, ya kai a daman kawai zan wuni ne ban ganka ba, nace bari in sake masa. To shi wannan sai ta iya samun sa. Kin ga wannan ba komai ba ne.
Gaskiya ba komai ba ne, amma komai ne.
Eh, kin ga ɗaya. To na biyu, a ɗabi'ar ɗa namiji, wanda da yawa daga cikin mata ba sa la'akari da wannan, cewar namiji so yake a lokacin farin cikinki, shi kuma yana cikin ɓacin rai, danne farin cikinki ki taya shi ɓacin ransa, sannan ki rarrashe shi. Bari in baki misali. Yanzu misali ya fita ya je ofis ko kasuwa, sai wani ya ɓata masa rai.
Kamar yadda Hajiya ta yi bayani.
Kin ga ba shi da alaka da matarsa, ba shi da alaka, ba ta ma san me aka yi ba. Ita kuma wata ta zo ko a makota ko a yan uwa ta faranta mata rai.
An mata wata kyauta, ka san yanzu kyauta tana sa
Eh, to kin ga ya shigo irin wannan muzuran da muke maza in mun shigo.
in sake dawo.
Kin san lokacin da ki ga ai kamar sa za a yanka shi ran sallah muka shigo gida, kin san haka muke.
Eh, eh. Ƙwarai, ƙwarai.
To irin wannan muzuran in ya shigo, ita kuma tana farin ciki, to in ta fahimci wannan, to ta danne wannan farin cikin, saboda ita za ta ƙara fusata shi kuma in ya ga cewar ma a cikin farin ciki take, eh, ita ba ma ruwanta ma kenan.
Sai ta danne nata. Tana ta farin ciki ita kuma, eh, da damuwarsa. Kamar yadda dai ta faɗa, ta damu da damuwarsa.
To kin ga yawwa, to kin ga lalle mace sai ta yi la'akari da wannan. Sannan yana daga cikin abin da mace za ta yi la'akari da shi wanda ɗa namiji yake so daga mace. Ɗa namiji yana son mace mai iya hira.
Eh, gaskiya.
Baya son macen da take hirarta baragada.
Irin dum.
Ba ma dumbaɗin baragada. Bari in baki misali.
Baraka.
Yanzu sai ta zo take bashi labari akan a ina Arewa 24 misali take.
Take.
To kuma tana cikin ta ce in ka ɗau titi kaza da za ka tafi gari kaza, to hanya yana, sai kuma ka san wannan garin. To ai kuma ba magana fa garin ake ba. Kin gane?
Malam, ka san me, akwai wanda ko halitta ne, akwai wanda naturally ba su iya taɗi ba.
Eh, haka haka.
Ba su iya conversation ba, ban sani ba ko ka gane duk yanda ka so ka yi, kana zama da su zaka fahimta so
Na gane, na gane. To ai shi yasa wai sai masana suka kasa hirar kashi biyu.
halitta ne.
Suka ce akwai hira wacce take lokacin da ya dawo yake cin abinci.
Eh.
Misali yanzu Idan namiji ya dawo yana cin abinci ko yana so ya dan shiga ya watsa ruwa ya huta, a lokacin baya son dogon zance. Kuma in ya zauna yana cin abinci, yawwa, idan ya zauna a lokacin kuma yana cin abinci, ba kuma ya son dogon zance saboda abincin zai iya fita daga ransa, kuma baya so ki shiru.
Ke kuma baki gane ba sai ki ta zuba. Eh.
In kika shiru zai ɗauka da safe kafin ya fita ya miki wani abu kina fushi.
Eh.
Amma kawai ki dinga yi masa maganar da amsa ba doguwa.
Okay.
Bari in baki misali.
To.
Jira nake ka gama cin abinci, akwai katin gayyata wani taro da aka kawo ma, so nake in kawo maka.
Mm. Mm.
Me amsar? To.
To.
Amma yanzu idan ta ce ai da ka fita unguwan nan kaga abin da aka yi, rigima aka yi ta yi da mako, me ya fa eh me aka rigima yau, ai ran nan ka san an yi ka to kuma kin ga tashin hankali za a gida, abincin gaba ɗaya ya fita daga ransa.
Tab. Kuma ita fa tana so ya saurare ta ya ba. Eh. Sai fita kansa.
In wanka ne ma ya ji ya fasa, in bacci ne ya ji ya fasa, in abinci ne ya ji ya fasa, kuma ita jawo.
Eh.
To kin ga dole sai mace ce la'akari da wannan.
Gaskiya.
Sannan yana daga cikin ɗabi'a da halayya ta namiji wanda mata da yawa, ai mun afuwa mata zan dai faɗa, mata da yawa ba su da wannan abu biyu.
Eh. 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 Eh.
Kowanne yana da daraja a wajen namiji, amma kuma a fifita ɗaya. Abin da yake so da barin abin da baya so.
Mm.
Kin san me fi daraja a wajen ɗan namiji? Barin abin da baya so. Percentage ɗin abin da baya so ya fi yawa akan yin abin da yake so.
Mm.
Haka ɗabi'arsa take.
Wato gara ki bar abin da baya so akan ki cika masa abin da ya fi so.
Wannan ya faranta masa rai. Idan yanzu kika yi abin da yake so zai samu farin ciki kashi 3. To idan kika bar abin da baya so sai ki samu kashi 10. Sai ki samu kashi 10.
Malam, shi wani irin jinsi ne? Hajiya?
Gaskiya.
Gaskiya.
Shi yasa ina ce miki wasu abubuwan aka faɗa sai ki yanzu bari in tambaye ki, yanzu misali shi ɗa namiji da muka yi maganar abin da mace take so, ai yanzu wasu abubuwan minor ne a wajensa.
Mm.
Shi yanzu namiji misali wani yabansa ko zuga shi baya ma tasiri.
Amma fa duka ba sa yi. Duka ba a yi.
Na
Jinsunan guda biyu ba sa ƙoƙarin yin bin
eh, wasu suna ɗan
Wannan ba a yi.
waɗannan abubuwan da ake so.
kwatantawa ko? Na ce wasu suna ɗan kwatanta, kada a yi musu kuɗin
Eh, ba
Ba da yawa ba,
goro.
duka ba dama gaskiya
Yau ba da yawa
ba duka ba.
ba za ba ma taɓa yin ba ma taɓa yin zargi ba.
ba. Yauwa, wasu suna ɗan kwatantawa.
Eh, wasu suna kwatantawa.
To kin ga wannan ɗabi'ar ɗa namiji ce, yana son wannan ƙwarai da gaske. Sannan daga cikin ɗabi'arsa da halayyarsa wacce yake so daga mace, yana son macen da za ta zamto ta iya zuzuta godiya.
Mm.
Shi yanzu baya so kawai misali yanzu ya so miki sarƙa, an gode Allah saka da alkhairi, wala da wuya gobe su.
Kambamawa ita shi ma. Sai an gode. Malam, me yasa maza ana ta ce maza na son biyayya, Hajiya? In tambaye ki, amma kuma fa kamar malam yanda ya faɗa ba sa son biyayya ko ta yi tana yau kamar sun fi son tsagerun mata ko?
Eh, maza?
Eh.
A'a, tsagerin mace a'a, ai
Ba haka.
Sai ka ga duk wanda suke da biyayya ɗin ko kuma sabuntawan ne ba sa yi watakila kamar yadda ka faɗa.
ai ai malama. Eh, eh,
Upgrade ne suke buƙata.
Upgrade suke buƙata.
yauwa, kuma sannan ai shi ɗa namiji kin ga daga ran da ya fahimci mace tana nema ta ɗan goga kafaɗarta da shi a gida, to fa ba za a zauna lafiya ba.
Eh. Mm. To me tsoro yake ka tafi shi?
Saboda shi kullum so yake shi fa ni ne ciyaman fa.
Shine.
Kuma idan ta ɗauki dala da goron dutse ta ɗora masa aka, to wata ran sai ya zama kamar ɗanta.
Shi ne boss. Har yanzu akwai mata na gari, har yanzu akwai waɗanda mazajensu ko a gaban idonsu ko ba a bayan idonsu ba suke yaba musu, suke cewa in akwai 'yan aljanna.
Yauwa, yauwa, haka sosai sosai.
Za su ba mu.
To amma ni wasu matan sun sha, mazan sun sha kira na su ce matata tana kaza, amma wallahi ba zan gaya mata ba. Saboda in na gaya mata wai kanta zai sake cika. To me yasa ba za ka gaya mata ba?
To ai kin ga wannan shi ma.
Malam Hajiya, rufe mana shirin malam, lokaci ya riga da ya kare, ki ba mu shawara a gurguje, lokacin ya kare, akan yadda za mu yi dukkaninmu mu san ga abin da jin mun ji ga abin da suna jinsi duka guda biyu mata da maza suke so, ta yadda za mu yi riko da wannan ɗabi'u mu kuma kwatanta su a gidajen aurenmu.
Yawwa, da farko dai ita mace in ta karanci mijinta kamar yadda muka faɗa, to ta ga cewa ta yi ƙoƙari ta yi mishi abin da yake so.
Mm.
Kamar yadda malam ya faɗa, upgrade ɗin nan.
Mm.
Biyayya misali da za ki ga iyayenmu da kakanninmu tsugunawa suke su ba da abu. Yanzu mazaje yawanci ba su cika son wannan tsugunan ba, ba sa so.
Ba sa shine nake faɗa miki, kin gane akwai abin da ba sa eh.
Sun fi son a gayance, ba na son amfani da kalmar, amma kamar irin mata wanda ba na gari ba, wanda suke waje, za ki ga irin wannan kissa suke yi da kisisina, to irin wannan suke so yanzu.
Mm. Mm. Suke amfani da shi.
To ta upgrade ya zama cewa in za ta yi mishi kwarkwasa, yawa kalmar kere da ke ba yar suna buƙatar kwarkwasa, maza suna buƙatar kulawan nan.
Shikenan.
Sannan kuma ba sa son ƙorafi.
Mm. Mm.
Ƙorafi yana ɗaya daga cikin abin da yake daƙile, ko da hira ake yi ya zama cewa mace ta kasance mai yawan ƙorafi, to zai ji ta fita a kansa, ta fita a kan shi.
Mm. Ta fita a kan shi, eh, akwai ginsa gaskiya.
Yawwa, su kuma maza shawarar da nake bayarwa shine matan nan suna iya ƙoƙarin su, ba dan ni macen bace, amma dai mace za ta je ta kashe kuɗi ta gyaran jiki babu ko sisinsa, za ta sai turarurruka, za ta yi kitso, za ta je salon ta yi gyaran gashi, za ta yi ƙunshi, duk wani abu na farantawa miji za ta yi, to amma baya kulawa.
Mm. Gaskiya wasu suna yi gaskiya. Ta yi kitso. Mhm. Gaskiya.
To sai su kuma mazan sai ki ga sun ce to ai Abin da ya kamata ta yi ne. To amma ko ba komai, matan nan muna jin daɗi mu ga cewa an yaba mana. Kayi, an ce kayi kyau, yayi kyau, to za ki ƙara himma ne akan abin da kike yi.
Malama, lokacin ya ƙare. Na san malamai, malam, ka san duka sai na ina ba ma rasa abin faɗa.
Ba ma rasa abin
Lokacin ya riga da ya ƙare. Ina matuƙar godiya da lokacin ku. Malam, na san ka faɗa abu da yawa, ko a saƙon ɗaya ko a minti 1 in zai yiwu, in kuma ba zai yiwu ba sai mu tara a wani makon in Allah ya so.
To a sakan ɗaya abin da zan faɗa ga namijin da ya fahimci mace, mace in dai ka fahimce ta, to tana da sauƙin zama kuma tana da daɗin zama.
To. Muna godiya da lokacinku. Hajiya Saudat Umar Sanusi kenan muka kasance tare da ita da kuma Malam Nasir Abdallah, inda suka zo suka ba da gudunmawa a cikin wannan shiri na zamantakewa. Muna matuƙar godiya wa manyan bakinmu. Sai wani makon Allah ya so ku tara da mu domin jin wani hiran ko kuma wani maudu'i za mu kawo mu kuma tattauna akai. Aisha Lord sunana, mu wani lafiya.